Babul amri bil akli min janibil qas'ati wan nahyi anil akli min wasfiha. Babun da yake umarni da cin abinci min janibil qas'ati, a gabar akwashi ko kwano, kar mutum ya sa ya ce zai yanko abinci a tsakiya, sai dai daga gefe. Wan nahyi anil akli min wasfiha, da yin hani dangane da cin abinci daga tsakiyar kwanan da ake cin abincin, sai dai mutum ya rinka ɗiban na gefe har ya kai ga na tsakiyar in na gefen ya ƙare. Ma'ana dai na tsakiya shine ƙarshen abin da za a cinye, na gefe ake fara ci. Fihi qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin wannan babi ya dace a kawo faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da ya gabata a baya da ya ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Muttafaqun alaihi kama sabaqa, hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito kamar yadda ya gabata. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare ta a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ya ce albarakatu tanzilu wasta ta'am, albarakatu tanzilu wasata ta'am, albarka tana sauka a tsakiyar abinci. Fakulu min hafataihi, to ku riƙa ci daga gefensa, wala ta'kulu min wasatihi, kar ku ci daga tsakiyar kwano din ko daro ko tray wanda aka zuba ana ci da gefe, ku riƙa cin gefe har ya zanto dan kuna ci albarka tana sauka. Don ta tashi sauka a tsakiya ne take sauka. Idan mutum aka riga aka cinye tsakiyar sa kuma babu inda za ta sauka ke. Kaga waɗannan ababai ne wanda in banda wahayi ba abin da zaka iya ka tabbatar da su, tunda ya ce ya shallake hankalin mai hankali ko tunanin mai tunani. Abu ne wanda idan ka baya ganowa sai abin da wanda ake wahayi sanar da kai, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ba anil hawa in huwa illa wahyu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu qala, daga Abdullah ibn Busr Allah ya kare da gare shi ya ce kana lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qas'atu, manzo Allah ya kasance yana da wani katan akwashi, yuqalu laha al-gharra'u, sunan akwashin kenan al-gharra'u, yahmiluha arba'atu rijalin, saboda girman akwashin mutum huɗu suke ɗauka. Abincin gidan mai kyauta ne ba abincin gidan mai rowa ba. Abincin gidan mai rowa ne ai tun mutum ɗaya ne, ko yaro ɗan ƙarami ba zai iya daga. Amma tun da kaga shi za a kawo ne da yawa mutane su zo su ci, akwashin ya zama ƙato, mutum huɗu za su yi kama kama a fito da shi. Ya kai ana zaman lafiya ba ne. An gane ko? Yahmiluha arba'atu rijalin, mutum huɗu ke ɗauke da wannan akwashi. Falamma adhaw wa sajadu duha, yayin da ranar babbar sallah ta zo kuma aka je aka yi sallah ta babbar sallah, sallar idi, utiya bi tilkal qas'a, sai aka zo da wannan akwashi, ya'ani wa qad turida fiha, a cikin akwashin kuma an yi talagen nama, shine as-sarid. Waɗansu da dama daga cikin masu fassarar gida suna fassara shi da tuwo. To in an fassara shi da tuwo, to an fassara kalma da abin da ya kama da ma'anarta, amma ba da cikakkiyar ma'anarta ba. Dan su sukan ce as-sarid idan aka samu gari ko na masara ne ko na alkama, aka tsakin aka yi talgen sa, sannan aka yi yanka nama kanana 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 aka tuka da shi, to wannan shine as-sarid, abincin da yafi kowanne kima a wajen balaraban da. Shi yasa manzo Allah ke cewa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'ir ta'am. Fifikon na Aisha akan ragowar mata kamar fifikon sarid ne akan sauran abinci. Kaga ranar sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi abinci na musamman a ranar. Sai aka fito da shi, faltaffu alaiha, sai sahabbai sai suka kewaye wannan akwashin. Falamma kasuru, yayin da suka yawaita, jasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya gurfane a cikin zamansa, dan shine zaman da ba zai turi da yawa ba, domin idan ya zama na harɗe ya buɗe jikinsa to kaga wani zai rasa wuri. To sai manzon Allah ya takure jikinsa sai ya gurfane. Ba sai yadda zan fassara jasa ba, amma na san yadda kalmar take idan ka bibici kamus na larabci da suke fassara ta. Zama ne wanda gwiwoyinka na ka jingina su da ƙasa, nan bayan kafarka, bayan ba kafin ba, Shi kuma ka kifa shi bayan yana ƙasa, tafin na sama. A ba a zaman sallah da shi, ba a zaman sallah da shi. Zaman rakumi kenan. In dai da fili da na kwatanta muku, babu fili. Wanda dai shine aljusu, akan ce jasa ya jusu, jusiyan ko jusuwan. Wanda dai shine jasa, wato gwiwoyinka na ƙasa, ka shimfiɗa, ka tokara su da ƙasa, sannan kafafunka yau yadda malamin nan yayi, kaga haka, to jasa kenan. Wanda ya gani a nan wurin ya gani. To kaga wannan hikimar haka shine manzo Allah ya takure jikinsa haka dan kare turi, dan kowa ya samu wuri ya shiga, tunda jama'a sun yawa. Da wannan zaman da yayi da kuma da za a ce zauna yayi harde, kaga zai turi da yawa. Dan haka sai manzo Allah ya haka dan kowa ya samu wuri ya shiga. Kun gane ai? Falamma kasuru, wato yayin da suka yawaita, jasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya gurfana akan gwiwoyinsa. Fa qala a'rabiyyun, sai wani mazaunin karkara ya ce da manzon Allah, ma hadhihi aljilsa, wannan wani irin zama ne kuma? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, inna Allah ja'alani abdan kariman, Allah ya sanya ni in zama bawa mai karamci, wa lam yaj'alni jabbaran anidan, bai sa ni ba in zamanto jabbaran azzalimi, anidan mai taurin kai, wato wanda zai bambanta kanshi da sauran mutane kawai dan yana shugaba. Shi yasa ka ga na yi irin wannan zaman dan kowa ya samu wurin zama. Shi yana ganin bai dace a ce manzo Allah ya zaman da zai takura kansa bayan shi ne. Sai manzo Allah ce, a'a, Allah ya sa ni in zama mai karamci, ba zan yi irin wannan zaman da kake so. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sannan sai manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, kulu min hawalaiha wa da'u zirwataha yubarak fiha. Kulu min hawalaiha, ku ci daga gefen akwashin, kowa ya rinka yankan loma daga gefen akwashin. Wa da'u zirwataha, ku ƙyale tsakiyarta, kololuwanta, samanta. Yubarak fiha, za a sanya muku albarka. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake jayyid, wato karbabbe kenan. Zirwataha ay alaha bi kasri zali wa dammiha, ko kace zirwataha ko zurwataha, duk dai larabcin yayi. Shi kuma wannan babi ya nuna mana kenan ladabin cin abinci shine mutum ya riƙa ci daga gefen kwano, daga gefen faranti ko plate ne ko menene, daga gefe da zaka riƙa ci har ka je tsakiya, ba daga tsakiya ba, saboda albarka idan ka tashi sauka a tsakiya take sauka.